Dan Allah dan Annabi, wannan mulkin in dai sun san ba za su iya ba, su mayar da shi. Tun da kake kai ka taɓa ji inda aka wai 'yan tabura da su haɗa kuɗi su tura ma ƙasa? Eh. Dan Allah, kahin a kashe mana ƙasa mu, ya sauka ya maida mana wancan. In wancan ba zai samu ba, ya maida mulki wa farar hula, sun san darajar mutane.
Tun bayan da shugaban ƙasar Jamhuriyar Nijar Abdurrahman Tchiani ya buɗe asusun neman tallafi domin tafiyar da gwamnati, 'yan Nijar mazauna ƙasashen waje ke rige-rigen ba da tasu gudunmawar domin taimakawa ƙasa wajen tafiyar da gwamnati, kamar yadda aka samu daga wasu ƙasashen ƙetare irin su Dubai da ma dai sauransu. A yanzu haka dai akwai wani mai suna Al'amin, ɗaya daga cikin 'yan Nijar wanda ya shahara a dandalin TikTok, inda ya yi kira ga 'yan uwansa 'yan Nijar mazauna ƙasar Libya da su zo a haɗa hannu da hannu domin tara gudunmawa a aika wa shugaban ƙasar Abdurrahman Tchiani. Sai dai waɗansu 'yan Nijar ɗin sun bayyana ra'ayinsu kamar haka.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ni ma yau na zo da 'yan jawabaina da zan yi a bisan ƙasarmu Nijar. Na ji su Al'amin suna cewa wanda suke zaune a nan Libya, wato za su ɗora delegate delegate na unguwoyi daban-daban da za a haɗa kuɗaɗe a tura ƙasa. Wai a tura ma ƙasa kuɗi. Dan Allah dan Annabi, wannan mulkin in dai sun san ba za su iya ba, su mayar da shi. Tun da kake kai ka taɓa ji inda aka wai 'yan tabura da su haɗa kuɗi su tura ma ƙasa? Eh. Dan Allah, kahin a kashe mana ƙasa mu, ya sauka ya maida mana wancan. In wancan ba zai samu ba, ya maida mulki wa farar hula, sun san darajar mutane. Ya zai zo ya hau mulki 'yan wata ƙasa sun dinga haɗa kuɗi suna turawa, wai za a turawa ƙasa kuɗi? Ƙasar da ya kamata a ce ta baku, da an fara magana wai uranium, uranium, uranium.
Tuni dai wasu daga cikin 'yan Nijar ɗin mazauna ƙasar ta Libya suka fara haɗa kuɗaɗen domin su ga sun tara sun kuma ba da gudunmawarsu wajen tafiyar da gwamnati. Sai dai a gefe guda kuma waɗansu sun hau kan teburin naƙi, inda suka ce babu ta yadda za a yi 'yan taburaɗa su haɗa kuɗi su tura wa gwamnati. Gwamnati ita ta fi cancanta da ta taimaka wa talakawa, ba wai talakawa su haɗa kuɗi su bata ba. Sai dai a gefe guda kuma waɗansu na sukar masu wannan ra'ayin, inda suke cewa su dubi Allah, su duba yadda yanayin wannan gwamnati take a ciki, duba da yacca ƙasashe suka saka ma Nijar ɗin takunkumi kala-kala, ciki kuwa har da ECOWAS da kuma ƙasashen waje, inda suka ce wannan taimako da za a yi kawuna za a taimaka baki ɗaya, ba wai Abdurrahman Tchiani za a haɗa wa kuɗin ya sa a aljihunsa ba.